Hukumar hana shaye-shaye da safarar bil'adama ta jihar Zamfara tare da haɗin gwiwar sashen kula da lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya sun shirya taron wuni ɗaya ga limamai domin ilmantar da su akan illolin shaye-shaye domin wa'azantar da al'umma. Sakataren zartarwar hukumar, Alhaji Ishaqa Ibrahim Anka, ya yi ƙarin haske dangane da makasudin shirya taron.
Muna son mu rage wannan matsala da muke da ta shaye-shaye.
Ƙwararru akan sha'anin magunguna kuwa sun gabatar da maƙalu daban-daban akan maudu'i mai taken illolin shaye-shaye, tare da bayyana dalilan da ke haifar da hakan da kuma dangantakar shaye-shaye da ayyukan ta'addanci.
Wannan kwata wadda kake tsallakewa, to suna amfani da ita domin samun maye. Sannan kuma suna amfani da ashana, wannan kan ashana a cire shi a samu maye. Na gaba, suna amfani da wato kashin kadangare. Kashin kadangare yana ba da caji fiye da yadda kuke tsammani.
Kayan maye, irin kalan kayan maye irin su akwai wannan taba wiwi da ake sha, taba iblis, akwai cocaine, akwai heroin, akwai irin su tobacco, akwai irin su ga sunan da yawa da yawa. Wannan duk kayan shaye-shaye a da babu su a Najeriya.
In yau ina shan magani ba tare da indication ba, ban da rashin lafiya kawai in sha magani. Zai kai lokacin da nake da rashin lafiya ko na sha ba zai ma aiki ba.
Mai baiwa gwamna shawara na musamman kan lamuran addini, Malam Bello Almufti, ya yi kira ga malamai da su ci gaba da ilmantar da al'umma akan illolin shaye-shaye. Yana bai bayanin cewar addinin Islama ya baiwa kula da hankali matuƙar fifiko a wajen shar'anta hukunce-hukunce. Wakilin hukumar kula da lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya, Dr. Umar Adamu Hussaini, ya bayyana karɓar alluran rigakafi a matsayin hanya mafi inganci ta magance cutar a faɗin Najeriya. A cikin jawabansu na fatan alheri, wakilin kakakin Majalisar Dokokin Jihar Zamfara da hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi da hukumar kare haɗurra da kuma hukumar hana safarar bil'adama da Majalisar Tuntuɓa ta Malaman Jihar Zamfara duk sun yi alƙawarin yin duk abin da zai yiwu domin ganin cewa an shawo kan matsalar a faɗin wannan jiha. Mahalartan dai sun fito ne daga ƙananan hukumomin Bakura da Bungudu da Gumi da Gusau da Mafara da kuma Tsafe. Da Gusau, Abdulhakim Ahmad Yaqub, labarun NTA.